Bismillahir Rahmanir Rahim. Farar wuta, kashi na 38. Mama, ina kika ce Rukayya ta tafi? Wani asibitin ƙawarta a Abuja don a duba ta sakamakon ciwon kan da take yawan fama da shi. Haka ta ce masa a ɗazu, bayan da kowa ya hallara a falon mahaifin nasu suna murnar tarbarsa. Har Ahmad na cewa dole ta yi ciwon kai, tunda ta saka damuwa a ranta. Mahaifin nasu kuma ya ce a kira ta a gaya mata ya dawo, don haka ita ma ta dawo. Fuskar ta a ɗaure kaɗan ta ce, ba mun yi zancen nan da ku ba ɗazu? Me za ta yi maka? Sai kawai ya ɗago wayarsa da ke hannunsa ya nuna mata. Abokina ne ya turo min hoton wani haɗari da ya haɗa da kawunsa a Nijar ɗazu. Mama, har da Rukayya a ciki. Ya faɗi a lokaci guda da idanunsa ya sauka akan hoton Rukayya da ke kwance a gefen titi tare da alamun mutane a kwance a gefenta. Tana sanye da wata doguwar rigarta da ta sani ta atamfa, wadda ta yayyage, ta kuma ɓaci gaba ɗaya da jini. Idanunta a rufe yayin da fuskarta take a daddauje waje da yawa. Yanayin ta bashi da maraba da na sauran gawawwakin da ke zuba a wajen. Hasken ya ratso cikin ɗakin, ta tsakanin labulen da ke ɗaga a hankali sakamakon iska da ke kaɗa su, kasancewar wundan a buɗe yake. Farkon hasken rangwame ne, kafin a hankali cikin abin da bai fi minti 5 ba, ya shiga ƙaruwa a hankali. Yanayin yawan da ya fara damun fuskokin mutane biyun da ke kwance a kan doguwar kujerar fala. Amina da kuma Hamida, duka su biyun sun ƙudindine ne cikin siga da a kallo ɗaya za ka san cewa bacci ne ya ɗauke su a wajen ba tare da sun shirya masa ba. Hasken ya sa Amina ƙifta idanunta a hankali kusan su huɗu kafin ta buɗe su. Ganinta na sauka akan Hamidan da kanta yake dab da tata fuskar, ta yadda saman gashin kanta kawai take iya gani. Idanunta suka tsaya a layukan da ke tsakanin kalbar kanta tana ƙoƙarin saita tunaninta kafin ta tuna dukkanin halin da suka shiga a daren jiya. Ma'aruf bai dawo ba, babu shi babu kuma su Baffa. Da misalin ƙarfe 10 na daren jiya suka fara buga wayoyinsu ita da mutanen cikin gida. Ta Baffa da kuma ta Baba Usman ba sa shiga kwata-kwata. Wayar Ishak da kuma Ma'aruf ɗin kawai ake samu, suna shiga suna katsewa har ƙarshe, amma babu wanda yake ɗauka. Da farko suna kira ne don su ji halin da Hajiya Kilishi ke ciki, amma ba a fi minti 10 ba sai ya koma suna kira ne don su ji halin da su ɗin ma suke ciki. Hankalinsu ya tashi zuwa nisan da ba zai kwatantu ba. Sai daga ƙarshe da Munaya ta yi tunanin ta kira Malam Sani, sannan suka samu shi ya ɗauka a bugun farko da bai katse ba. Kuma kai tsaye ya gaya musu cewar ai sun riga sun baro asibitin tare da su Baffa. Ya gaya musu cewar bai san dai me ya faru ba, amma ya fahimci kamar wani ne ya kira su da cewar su taho kamfani. Dan tare da Ishak ɗin gaba ɗaya suka taho kamfanin, yana bin bayansa a motarsa. Da magiya Hajiya Maimuna ta roƙe shi akan ya hau zuwa sama ya ba ɗaya daga cikin su wayar. Amma bayan ya je ɗin, ya ce ƙofar kwaridan da ke kaiwa ga ofishin da suke ciki gaba ɗaya an kulle ta, da haka ba zai iya shiga ba. Wani abu da ya ƙara tsorar da su kenan, sai ka yi firgi-firgi dukkaninsu mata kawai a cikin gida. Da hatta sa Hamida da ke harkokinsu tare da Sala, sai da suka samu waje suka nutsu. Hajiya Maimuna ta ce tafiya za ta yi, ta sa Munaya ta kira wani ɗan yayarta da suke kira da Abdul akan ya zo ya ɗauke su su tafi. Sai dai inda Allah ya taimaka, minti 5 bayan haka kiran Baffa ya shigo cikin wayar Hajiya, tana tuna idanun kowannensu a wannan lokacin, da kuma sautin ƙarar bugun zuciyarsu, da bayan nata da ya cika kunnuwanta, tana jin kamar tana jin nasu Sarayya da kuma Samira da ke zaune a kowane gefenta. Kuma sai Allah ya taimaka suka ji abin da dukkaninsu ke fata. Baffa ya shaida Hajiya Maimuna cewa babu komai, ba abin da ya faru, ga su nan zuwa. A lokaci guda sai hankalinsu ya kwanta, kowa ya shiga hamdala yana gode wa Ubangiji. Amma tun a lokacin, haka kurum ta ji cewa ita bata gamsu da hakan ba. Jikinta bai sake ba kamar yadda nasa Samira ya sake a lokacin. Ta niyyar su zauna a can har ƙarasowarsu, amma sai Inna Daneji ta ce dare ya yi, gwara Ma'aruf ya zo ya same ta a gida bayan dukkanin gajiyar da ya sha. Da haka su Munaya suka rako ta tare da Hamidan da ta yi bacci a lokacin, kuma sai da suka shigo suka koma, sannan ta tuna da wayarta da ta bari a cikin gidan. Da tunanin dawowar Ma'aruf a cikin abin da ba zai fi ƙasa da minti 30 ba, ya sa ba ta yi niyyar koma ba. Ta canza kayan jikinta zuwa na bacci, sannan ta canza Hamida ma. Dan rana take jin wani abu kamar zazzaɓi na shirin kama ta. Ko abinci bata ci mai yawa ba, da haka kurum ta ji ba ta son ƙamshin miyar da aka yi a cikin gidan. Tana da ragowar abincin da ta yi wasu Ma'aruf aka kai musu, amma ta saka a firij. Ta sani ya yi sanyi yanzu. A yadda take jin kowace gaba ta jikinta ta yi nauyi, sai kawai ta ji gara ta haƙura da abincin, da haka ta dawo falo ta kwanta. Kuma tun tana ƙirga minti 5 da 10 har ta koma 15 da 20, har idanunta suka fara rufewa babu alamun dawowar Ma'aruf. Kuma a lissafin da take na koma cikin gida ta ɗauko wayarta, bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ƙarfe 2 na dare da kukan Hamida ya tashe ta. Kafafunta na sassarfa ta koma ɗakin.
Yanda ta same ta a zaune akan gado tana kiran sunan Mammi. Sunan da tana ji ta san mahaifiyarta take nema, tunda ba haka take gaya mata ba. Da kyar ta lallaɓa ta koma baccin, wanda a lokacin ne kuma tashin hankali da ki tsakiyar kanta da tunanin halin da ake ciki da ya sa Ma'aruf bai dawo ba har yanzu. Ta zura hijabinta, sannan ta yi hanyar kicin da niyyar nufa cikin gidan. Amma tana buɗe ƙofar baya ta kicin ɗin, da duhun daren lokacin ya shiga idanunta da kuma shirin da ke waje, sai ta kasa fita. Ta rufe ta, sannan ta dawo zuciyarta na gaya mata cewa dukkan halin da ake ciki za ta sani idan garin Allah ya waye. Sai dai bayan ta dawo ta zauna ɗin, ko da wasa bacci bai ɗauke ta ba. Hankalinta ya kasa kwanciya, ta dinga zama tana canza waje. Ta yi sallah raka'a biyu kuma ta kasa ƙara wata daga haka. Tana zaune kawai akan sallayar, zuciyarta da yatsunta cike fal da lissafin abin da zai iya faruwa. A haka Hamida ta sake farka tana kuka. Wannan karan sai da ta ɗauko ta ta dawo falo, sannan ta sake komawa. Kuma minti 5 ba ta yi ba, ta sake tashi da wani kukan. Wani abu da ya sake tsorata ta kenan, dan tun sanda ta zo gidan ko so ɗaya bata taɓa tashi cikin dare ba. Hannayenta na rawa ta samu da kyar ta bata lemo, sannan ta yi shiru kwance a jikinta. Abin da ya hana ta sake tashi kenan, saboda tana tsoron idan ta yi motsi da ita, za ta tashe ta ne, kuma ba lallai ne ta sake komawa ba. Kuma zama waje ɗaya sa dukkanin tarin bugun da zuciyarta ke yi, da kuma saƙa da warware da ke ranta, bacci ya sace ta a cikinsu, wanda bata farka ba sai yanzu. Sai a yanzu da idanunta da kuma zuciyarta suka cika da wani irin nauyi da bata taɓa jinsa ba a rayuwarta. Ta miƙe da sauri, wanda hakan ya farkar da Hamida da kanta ya sauka daga jikinta. Ƙarfe 7:03 ne na safe. Lokacin da agogo ya nuna a cikin idanunta kenan, ta kalli ko ina na falon. Su kaɗai ne har yanzu, babu Ma'aruf, babu kuma alamun wani ya shigo. Wani abu ya zarce ta maƙogaranta, yana ƙoƙarin zana kalar tashin hankalin da take fuskanta a cikin ƙirjinta. Wajen da ta bar wayarta ta tabbata su Samira za su gani. Idan komai lafiya kamar yadda Baffa ya ce, ya kamata a ce su Samira sun kama mata wayarta. Ko ma wani ya shigo ya gaya mata dalilin rashin dawo wasu Ma'aruf ɗin. Wani tunani da ke ƙwaƙwalwarta a lokaci guda. Me yake shirin faruwa ne? Ko ma me ya faru ɗin? Sai yanzu take ganin me yasa Inna Daneji za ta ce a rako su su dawo gida a jiyan bayan su Baffa su iso ba. Idan da gaske ne komai lafiya yake, me yasa har yanzu Ma'aruf bai dawo ba? Ko kuma a kawo mata wayarta? Manta ta ma ta yi ko me ya faru? Ba shiri bugun zuciyarta ya ƙara a lokaci guda. Duk wata alama da za ta tabbatar mata da cewa ranar yau daban ce, ta shiga haskawa a idanunta. Hatta yanayin hasken ranar ta gan shi ne daban da yadda ta saba saninsa a irin wannan lokacin. Me yake shirin faruwa ne? Mutuwa aka yi? Waye ya mutu? Hajiya Kilishi? Idan ita ce me yasa za a ɓoye mata? Tsaya, ko dai Ma'aruf ne? Ba shiri ta ɗaga ƙafafunta zuwa ɗaki don ta ɗauko hijabinta ta nufi cikin gidan. Don duda hankalinta na neman barin jikinta, ta sani ba za ta iya fita a haka ba. Rigarta bata ko kai gwiwa ba, duka kayan baccinta haka suke. Haka take saka su, don ta fahimci cewa za ta iya raba soyayya da Ma'aruf yake yi mata da kuma wanda yake yi wa ƙafafunta daidai. Sai dai me? Tana motsa ƙafarta ta wani irin jiri ya ɗebe ta. Da kyar ta iya ƙoƙarin tsayawa akan ƙafafuwanta, kafin ta fahimci yunwa da take ji. Dan siraran yatsunta har rawa suke yi, banda jikinta da take jinsa yana komawa kamar fallar takarda. Ba shiri ta fasa ta yi hanyar kicin. Hamida da ta farka a lokacin ita ma ta biyo ta tana mutsuka ido. Tana shiga kicin ɗin ta buɗe firij, ta zaro kwantenar da ta zuba abincin nan a ciki. Jalof ɗin shinkafa da taliya ne, sai ta yi sos ɗin nama da vegetables. Bata ko tana da sos ɗin ba a yanzu, ta nufi tukunyar da ta yi girkin da ita jiya. Har yanzu tana kan gas ɗin bata wanke ba, sakamakon kiran da Samira ta yi mata a jiya cewa an sake shiga da Hajiya Kilishi tiyata. So ɗaya ta ɗaure ta, ta ɗora ta akan wuta. Ta zuba abinci akan na ciki wanda ya kama. Jikinta na rawa ta tsaya tana kallon sa. Kuma sai zuciyarta ta gaya mata cewa ba za ta iya jira har ya ƙarasa ba. Dan kamar za a zare numfashinta haka take ji. Sai kawai ta kashe wuta sannan ta ɗauko tukunyar gaba ɗaya ta zauna a ƙasa, a kan tiles ɗin wajen. Ta sa hannunta ta fara cin abincin a haka. Tana ci hannun nata na rawa, ba ta ko jin sanyin da ke jikinsa. "Mammi zan ci nima," Hamida ta faɗa tana zama ita ma a gabanta, har da tankwashe ƙafa. Ta shiga bata a baki da hannunta. Babu wanda ya gama watsakewa a cikinsu, babu wanda ya ko brush. Wani abu da ya sa hawayen da ba ta da tabbacin na me suka gangaro kan kumatunta duka biyu a lokaci guda. Babu abin da ta gani, babu abin da ta ji, amma ta riga ta sani cewa ba sai an gaya mata ba, ba sai ta jira komai ba. Faruwa al'amari irin wannan da kuma yadda jikinta yake mata tun a jiya, alama ce ta cewar wani babban al'amari ya faru.
Don ko a wasan kwaikwayo ta sani cewa abubuwa ba sa tafiya daidai idan komai ya zo ƙarshe. Ta sa ɗaya bayan hannunta ta shiga share hawayen, amma kamar tana ziga su ne, sai yawansu ya ƙaru. Ya cika idanunta tab, ya zama bata ko iya ganin Hamida da ke gabanta, sai da shidishin tsayuwarta a wajen. Sai kawai ta kifa kanta a cikin tukunyar ta fashe da kuka gaba ɗaya. Kukan da a cikinsa da kuma tambayoyin Hamida ta tsinci bugun ƙofar da ake daga waje. Ba shiri ta aje tukunyar ta sako daga saman da take. Kafafunta na sassarfa ta fita daga kicin ɗin ta ƙaraso cikin falon. Bata san me take jira ba, kuma bata san me ta zata ba, har sai da hannunta ya buɗe ƙofar. Kuma siffar mutane biyun da ke tsaye a waje, Munaya tare da wata 'yar uwa Hajiya Maimuna da suke kira da Antin Sama. Kallon da suke mata kaɗai sa zuciyarta ta kulle ta waje guda. Komai ya tsaya cak a cikin kanta. Ba abin da take iya gani sai fuska Antin Saman da ke a burkice da kuma kumburarrun idanun Munaya da ke shaida cewar a lokacin kuka ita ma take. Shikenan, abin da take hasashe ya faru. Sai kawai kafafunta suka kasa ɗaukar ta. Ta sulale a lokaci guda zuwa dandare ƙasan wajen. Kuma kafin komai ya ɗauke daga idanunta, tana iya tuna cewa ta ga fuskar Munaya a kanta, suna girgiza ta, cike da ƙarin tashin hankalin da ya ninku a idanunsu, sannan ta ji murya Hamida tana kiran sunanta. Babu wani labari har yanzu. Abin da Baba Usman ya faɗa kenan a cikin waya da ke kare a kunnensa. Ya gyaɗa kansa sau ɗaya sannan ya ce, eh, shi DSP ɗin yanzu ya ce an samu mutum ɗaya a can wajen hanyar Kura da ya ce ya ga wucewar mota. Wai wani mai mashin ne ɗan haɗa gonsulo a kan hanya. To idan motoci sun taho suna tsayawa, amma ya ce ita motar tana zuwa sai kawai ta kwana ta biyo ta cikin mutane. Ya ce ta kan kayayyakinsa da yake sayarwa a nan bakin hanya ma ta bi, shi yasa har ya iya ganin lambar da ke jikinta. Shi kansa ma ya ce dan dai da sauran kwanansa a gaba ne, shi yasa bata bi ta kansa ba. Ya yi shiru yana sauraron bayanin da ake yi a can cikin wayar kafin ya sake cewa to, ya ce dai an saka 'yan sanda akan hanyar har zuwa Kura. To amma tunanin da muke yi shine ba a sani ba idan iyanan suka tsaya ko kuma sun wuce ma Kura. Ya gyaɗa kansa sannan ya ce gaskiya ne. Yanzu dai alfarma da muke nema, ka saka baki a sake bamu wasu ma'aikatan kamar na division 5 haka. Babu matsalar payment, za a ba su ko nawa ne. Ya faɗa hakan daidai lokacin da Ishaq ya shiga cikin falon na Baffa. Kuma ko daga nesa idanunsa kaɗai zaka kalla, kasancewa duniyarsa ta birkice ne a lokaci guda tsakanin jiya da yau. Yana cikin tashin hankalin da zai rantse da Ubangijinsa, za a samu fiye da mutane 1000 da za su zo duniya su gama rayuwarsu har su koma ga mahaliccinsu, ba za su taɓa fuskantar irinsa ba. Jiya wata rana ce da babu ɗaya daga cikinsu da zai yi tunanin za ta shafe daga cikin tarihin ahalinsu gaba ɗaya, ba ma su kaɗai ba. Faruk ya kira shi a waya bayan lokacin da ya kira Ma'aruf ɗin ya sake shaida masa result ɗin da aka samu game da tiyatar da aka yi wa mamun da suke wajen ta tun safe. Bai samu wata ƙwaƙwarar amsa a wajen Ma'aruf ɗin ba, wayar ta katse. Bayan kamar minti 10 a lokacin da su Baffa suka gama da likitan nan suke shirin koma gida. A lokacin Faruk ya kira shi da roƙon cewa kar ya bari su Baffa su tafi, ya kawo su kamfani a yanzu yanzu. Kuma da kyar ya samu Baffan suka yadda suka bi shi. A cewar sa halin da ake ciki da kuma jiran da mutanen gida suke yi, zai tsayar da kome a kamfani. Sai da Baba Usman ya sa baki da cewar ya san Ma'aruf ba zai sa a kira sa akan wani abu ba da ba shi da muhimmanci. Sannan Baffan ya yadda suka tafi. Yana tana yadda suka shiga cikin administrative office ɗin, suka same su komai a barbaje, ko ina kaca-kaca, kafin ma suka kai ga fahimta abin da ke faruwa. Kuma shi kansa yanzu ba zai iya bambance tsakanin bayanin mutumin da suka tara a cikin ofis ɗin mai suna Awalu, wanda ya san su Ma'aruf sun daɗe suna nema, da kuma bayanin murya Hajiya Kilishi da ke cikin wasu tarin series da Abdulrahim ya ta sakawa ɗaya bayan ɗaya, wanne ya fara ji ba. Idan wani zai ce ya kwatanta tashin hankalin da ya shiga da kuma mamaki a wannan lokacin, ya sani cewa a matsayinsa na lauya, shi kansa ba zai iya kare kansa ba. Balle kuma su Baffan da ya san al'amarin ya fi shafar su a kansa. Kowannensu kasa magana yi. Baya iya tana kalma guda da wani ya furta a wannan lokacin, banda Baffa da ke ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un cikin aman muryarsa da ke ratsa zuciyarsu ta kowane ɓangare. Bayan haka kuma sai lokacin da Faruk ya kira 'yan sanda a waya da cewar su tafi da Awalin da ya kammala yi wa su Baffa duk wani bayanin da zai iya yi a lokacin. Wanda a sannan ne kuma Ma'aruf ya miƙe. Babu wanda ya san inda za shi a lokacin, dan shi bai ma gan shi ba, sai da ya isa wajen ƙofar ofis ɗin. Babu wanda ya yi magana, babu alamun ma ya san da su zaune a wajen, dan baya tana cewar ko bayan da suka shigo tare da su Baffa ya ɗago da kansa. Sa Abdurrahim ne kawai suka yi musu magana kafin tashin hankalin da ke yawo a cikin ɗakin ya ziyarce su. Kuma babu wanda ya tunanin su tsaye da shi a lokacin. Babu wanda ya tunanin komai sai bayan fitarsa da minti 2. Sannan shi da yake zaune hankalinsa ya dawo jikinsa. Ya fita da sauri ya bi shi.
Amma bai ga komai ba sai mai gadi da ya hango daga can yana ƙoƙarin mai da gate ɗin wajen zai rufe. A lokacin ya san cewa dukkansu sun yi babban kuskuren da zai shafi al'umma da yawa a wannan daren. Hilai kuwa, ƙasa da minti 30 bayan haka, a lokacin da Baffa ke ƙoƙarin kwantarwa da Sajiya hankali da ke can gida, a lokacin kiran DSP ya shigo wayarsa da saƙon cewa Ma'aruf ya yi wa mutane biyar jina-jina a asibiti, ciki har da 'yan sandansa guda biyu, sannan kuma ya ɗauki mara lafiyar da ake gadi, wadda suke zarginta da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, kuma har ya yi nasarar fita da ita daga asibitin ba tare da an iya tsaye da shi ba. Ishaq ya sani cewa idan za a zaunar da shi, zai kwana yana sa hannu a takardun da za su ba da tabbaci na cewar Baffa mutum ne jajirtacce irin wanda bai taɓa gani ba a rayuwarsa. A iya abin da ya sani na tarihin rayuwarsa, yana da lissafin tarin wasu abubuwa da ba kowa ne zai iya fuskantarsa a duniyan nan ba, kuma rayuwarsa ta ci gaba da tafiya daidai. Amma Baffa ya fuskance su, ya bi ta cikinsu ba tare da wani abu guda ɗaya ya goce daga rayuwarsa ba. Ko a iya harkar kamfaninsa kaɗai, akwai tarin abubuwan da mutane da yawa za su iya kasa a bugu ɗaya, amma da ƙafafunsa ya tsaya, ya jajirce har komai kawo matsayin da yake a yanzu. Amma a lokacin da DSP ya kira shi da wannan bayanin, a jiya cikin wannan daren, faɗuwa ya har ƙasa daga yadda ya miƙe bayan ya amsa wayar Hajiya Maimuna. Babu wanda ya gani, babu wanda ya lura, sai da ya kai har ƙasa, wanda hakan shine ƙalubale na biyu da suka fuskanta. Dan tun jiyan bai farka ba, sun kwana da shi a asibiti bayan likitoci sun yi ƙoƙarin dawo da numfashinsa. Amma tun a daren jiya, Hajiya Maimuna take magiya a dawo da shi gida. Da haka a dole likitan da ya kwana da su a asibiti ya biyo su gida dab da sallah asuba. Haka kwantar da shi a ɗakinsa tare da sauran haɗe-haɗen da aka yi masa a asibitin. Sun yi masa allurar bacci mai ƙarfi da aƙalla za ta ɗauke shi tsawon kwanaki 2. Da likitan ya tabbatar da cewa idan har ya farka a yanayin da yake ciki, komai zai iya faruwa, saboda halin da zuciyarsa ta shiga. A yanzu haka kuma cikin gidan ya koma kamar gidan makoki ne, don iya abin da suka ji ya tayar da hankalinsu matuƙa, tun da dama tun a jiya sun kwana ne a zaune. Yanzu da shi da Baba Usman da kuma su Faruk suke ta fafutukar neman Ma'aruf da kuma Mamun ko ta wace hanya, kuma hankalinsu na tsaye ne kamar yadda su ma suke tsaye. Abdulrahim na kan kwamfuta tun daren jiya. Yana ta ƙoƙarin gano siginal ɗin wata 'yar ƙaramar waya da ke ɗauke da layin Ma'aruf ɗin na biyu, wadda ake tunanin cewa tana cikin motarsa. Saboda ana ta kira ba a ɗauka ba, wani lokacin ma ba ta shiga. Sai dai duk ƙoƙarinsa ya kasa kama siginal ɗin wayar har yanzu. Saboda matsalar Najeriya da ba ko ina ake samun sabis ba, idan har ba mutane ne a wajen ba. Faruk kuwa yana can sun yi hanyar Kura tare da 'yan sanda. Shi ma a yanzu dawowarsa daga asibiti kenan wajen mutanen da Ma'aruf ɗin yawa rauni a daren jiya. Dole ana buƙatar sa hannun wanda yake da alaƙa da shi a wasu takardu da za a cike a asibitin. Da haka DSP ɗin ya kira waya ya ce a tura wani. Su biyar ɗin ne kamar yadda suka ce. Baba Usman ya tambaye shi bayan ya ƙaraso cikin falon inda ya same shi. Kuma shi ma bayan ya gama wayar da yake yi, kansa a sunkuye ya ɗaga shi. Eh, bayan 'yan sanda biyu, sai mai gadin ƙofar wajen da aka ce ya yi ƙoƙarin hana shi shiga, sai kuma wani nurse guda ɗaya. Baba Usman ya gyaɗa kansa tare da ajiyar zuciya sannan ya ce na yi magana da sakataren IG ɗin. Ina ga kamar ya karɓi kes ɗin da muhimmanci, don haka ya ce da zarar ya shigo ofis zai magana da shi, a sake ba mu wasu ma'aikatan. Leɓensa a bushe kamar maƙogaransa, ya shake gyaɗa kansa a hankali sannan ya ce mun yi waya da Faruk baba. Ya ce min sun wuce Kura ma yanzu haka. Wai wani manomi ya ce musu ya ga shatin tayar mota a cikin gonarsa kafin ya fito, don haka zan bi bayan su. Idan ka kalle su a wannan lokacin daga Baba Usman ɗin har Ishak, ka san kawai kowanne yana amsa sunansa ne na namiji, amma bayan hakan babu abin da zai hana su fitar da tarin hawayen da ke kwance a cikin ƙirjinsu. Kuma a wannan lokacin ne, kafin Baba Usman ɗin ya buɗe baki ya bashi amsa, suka ji wani sabon kukan daga cikin gida, wanda kafin ya iso inda suke, Hajiya Madina matar Baba Usman ta kira shi da cewar Amina ta faɗi. Tarƙa shi. Tabɗi. To wai, ina kuke tunanin Ma'aruf ya tafi ake ta neman sa? Me ya samu Amina? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.